Barka ku da kasancewa tare da mu masu bibiya ta da saurana, ina muku fatan alheri. Ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Yau ne ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin ƙasashen Afirka CEDEAO ta yi taronta na karo 65 wanda an kai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake jagorantar wannan ƙungiya, wanda wa'adin shi na shekara guda ya cika na jagorancin wannan ƙungiya. Ita dai wannan ƙungiya a ƙa'idance dukkan shugabannin Afirka kowane ana ba shi wa'adi na shekara guda domin ya jagorancin wannan ƙungiya, domin ya taka rawar gani abin da daga cikin jagorancin da ya yi nata. Wanda waga shekara wadda muke ciki ta shekara 2024, yau muna 7 ga watan 7, muna 7 ga watan 7 shekara ta 2024, wanda an kai wannan taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A zaman ƙungiyar CEDEAO sun tattauna abubuwa da dama, sun taɓo zancen kuɗi na bai ɗaya wanda an jima ana neman a samu a canza wannan kuɗi, a kuɗi na bai ɗaya, wanda ƙasar Ghana da ƙasar Najeriya ne suka ƙi amincewa da waɗannan kuɗi. Gwamnatin Ghana ma'ana da gwamnatin Najeriya lokacin Buhari ya ƙi yarda, ce ba zai yarda a canza ma Najeriya kuɗin ta ba, shi kuma na Ghana shi ma haka. Yau da an taɓo zancen wannan kuɗi na ECO wanda ake neman cewa a yi su na bai ɗaya wannan ƙasashe na CEDEAO, ma'ana kuɗin bai ɗaya. To bugu da ƙari an buƙaci sabon shugaban ƙasa na Senegal Basiru Doumbouya ya karɓi muƙamin wannan jagoranci na wannan ƙungiya ta CEDEAO. A zaman da an kai na taro domin tattauna da an kai, har ba a sakamakon abin da taron da suka yi ya kumsa ba. Jiya dai ƙungiyoyin nan na AES ƙasashe guda uku wanda sun kai taro a jamhuriyar Nijar domin ƙarfafa gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso, wanda sun yi maganganu da dama na cewa su ba za su dawo cikin ƙungiyar CEDEAO ba, suna nan a matsayinsu na ƙasashen AES, ma'ana yankin Sahel, suna neman su ƙwato 'yancinsu, inda kowane daga cikin gwamnatocin guda uku, Kapital Ibrahim Traore, Kanar Assimi Goïta, General Abdurrahman Tchiani, duka kowane ya yi bayanai. Daga bayanan da sun kai, kowane ya ƙara jaddadawa da cewa suna nan akan bakansu na cewa ba sani ba sabo, kuma su ba sa buƙatar da ma'ana su dawo cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO. Duk da dai mun san da cewa abu ne wanda sun yi shi kamar sun yi shi na domin mai da martani ga ita ƙungiyar CEDEAO, sun kai wannan domin su mai da martani da ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Mene ne ra'ayinku dangance da wannan taro da an kai na jamhuriyar Nijar, wanda daga cikin taron da an kai dukansu waɗannan gwamnatoci guda uku na mulkin soji dukansu suna magana ɗaya ne, ba a san kowane ne daga cikinsu a jagora ba. Amma jiya taron da an kai an tsaye da matsaya, an tsaye da gwamnatin ƙasar Mali, Kanar Assimi Goïta shine ke jagorantar wannan ƙungiya ta AES domin jagorantar ta na tsawon shekara guda. Daga cikin maganganun da sun kai a cikin wannan taro na su wanda sun kai jiya, sun tattauna da cewa suna ƙoƙarin su yi kiran banki nasu wanda za su diga yin besima ta kuɗi nasu, ma'ana ba su yi maganar za su canza kuɗi ba, ba su yi maganar za su yi kuɗi nasu na kansu ba, amma sun yi maganar za su yi kiran banki wanda za su dinga yin besima ta kuɗi na wannan ƙasashe guda uku, ma'ana ba za su ƙara zuba kuɗi da cikin tare da ƙungiyar CEDEAO ba, su za su yi nasu banki domin su zuba nasu kuɗi, su yi besima na nasu kuɗi na wannan ƙasashe guda uku, ma'ana ba za su yi ta kuɗin sefa ba, wannan kuɗi na sefa suna nan cikin su, amma za su yi nasu kiran nasu banki domin su yi investition, su dinga yin investment ta kuɗi nasu wannan ƙasashe guda uku domin Cimma gurukansu da suke nan suna yi. Amma mun san da cewa tana iya a shayo kan wannan matsala ta hita wannan ƙasashe daga ƙungiyar CEDEAO, tun da dai har yanzu dai CEDEAO tana nan tana negotiation, tana neman shiri da waɗannan ƙasashe guda uku da sun kai juyin mulki wanda suka kafa ƙungiya AES domin yaƙi da su domin su yaƙi da wannan ƙasashe nasu akan ta'addancin da ya addabe su. Za su haɗa kai su yaƙi da ta'addanci. To wani ɓangare kuma, lokacin da Capital Ibrahim Traore ya zo a Niger, mutane da dama sun ta taɓawa suna ibe ibe Ibrahim Traore, ibe Ibrahim Traore. Sai na ga kamar mutanen nan wai na Niger mantuwa ce gare su ko kuma dai da gangana suke yi. Bayan an yi taro an ƙare, duk lokacin da an kai wani taro an ka wace, lokacin da suka hitowa kuma su nuna duniya cewa ai akwai tsadar rayuwa, wacce kuma su ne suka jawo tsadar rayuwa da kanunsu, su ne ke jin tsadar rayuwa da kansu, su ke taɓawa, su ke neman su ganin nuna cewa suna goyon bayan wannan sojoji. Wannan bidiyo idan ya birge ka, kai mana sharing, kai mana liking domin uwa su amfana. Idan kuma farko ne ka shiga wannan shafi namu Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da kuke mana kowane lokaci. Menene ra'ayinku? Wanne fata kuke ma wannan ƙasashe guda uku na AES, ita da Sahel, wanda sun ka haɗa kai domin su yi yaƙi da abubuwan da suke damun su, ma'ana ta'addanci da kuma turawan yamma na neman raba gari da turawan yamma? Wane fata kuke yi kuma wane shawara kuke badawa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar kuma da wannan gwamnatoci na ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar gaba ɗaya? Wace shawara kuke badawa kuma wane haske kuke gani, wane cigaba kuke gani wanda za a kawo dangance da wannan? Wane cigaba kuke fata a samu? Muna jiran ku ƙasan comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku. Fata alheri kuma na sharing da liking. Muna godiya da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Wallahi abubuwa dai suna ba mu mamaki sosai da sosai, ƙwarai da gasken gasken abubuwa suke ba mamaki. Ita dai duniyar nan da kuke gani abu ne gashi nan dai an rasa yadda za a misalta shi, tunda kullum dai sabon salo ke ƙaruwa, talakawa suna shan wuya, amma kullum dai ana cewa ci gaba za a samu, ci gaba za a samu. To muna fatan ci gaban na Allah ya kawo mana shi, inda na alheri Allah ya kawo mana shi. Muna fata Allah ya kawo mana duk abin da zai kawo mana ci gaba ga ƙasashen namu gaba ɗaya. In dai rabuwa da turawan yamma ne shine alheri, to Allah ya tabbatar mana. In kuma rabuwa da su ba alheri ne ba, to Allah ka jawo hankalin waɗannan shugabanni namu domin su gane. Muna muku fatan alheri.